Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na makaki? Sarkin da yayi kifi yayi birni, sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai su farsace ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana a shi ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya kagi sarki Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah ya yi sarki, Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah babban.
Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na so ƙara yin wata magana, na kusa koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukan ka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsun su ya fito, makafai sun warke suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Iya kashe mutum ba komai ba ne a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta to ta tsare.
Shi ma hukunci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lansa akan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake ƙasar ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka nasa ne, sannan abin da ma ya ba mu shi ma nasa ne, sannan kowane abu yana da lokaci sananne.
Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba. Kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu. Our people. Come in, sir.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi.
Kai haƙuri, kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah yake tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Gaskiya murke ta zama mana ci gaba. Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya. Alƙawar na riƙe sahibi. Ko ina za ki je gimbiya.
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura irin.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kamfa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Da yake nema aure na gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba.
Ne dai?
Mai wannan?
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne?
Ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna wa matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum.
Amarya, kina so ki kama mijinki abinci, kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi fifita, yanzu zai manta da ba.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba a yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya mishi.
Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyukan murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami, sai dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi, na yi neman zaɓi addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitai.
Duk matakin da za ku ɗauka, ɗauka a kansa.
Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko baya son ki?
Yana so na.
Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri yana nan tafi.
Ban hanya na wuce. A gidan uban na kuma?
Ki ga fa dai daman ba wata cikakkiyar soyayya nake mafi ba. Daga ni har shi kowa yana da wata manufa a cikin zuciyar shi da yasa ya amince da auren ku. Musamman ma idan kika kalli yawan shekarun shi, ke kanki kin san ba iya biya mun bukatuna zai.
Yi mun shiru malama. Ba na son jin wani shiru.
Ya ku zama dole ki ji, ko kina so ko ba kya so, don ku ya shafe ki. Mai martaba kafin mai aure ya nuna matuƙar soyayya a tattare da ni.
Ƙarya kike yi. Mai martaba ba zai taɓa son ƙwarƙwara haka kawai ba. Ina ma laifin ki masa addu'a tun da rai ya riga ya yi halinsa.
Wannan kuma sirri ne tsakanina ni da shi. Ba kowa nake da buƙatar ya sani ba. Ni ma ba a san raina hakan ta faru ba.
Ke dai kawai akwai wata kullalliya da kuka shirya da ke da kawo ciro. Dukkaninku macizan tsayukan da ke.
Ya ishe ki haka. In kuma ba haka ba?
Idan kuma ba haka ba sai me? Sake ni. Sake ni Allah! Ina magana kina kallo na? Haba,
Me ke faruwa? Haba, me ke faruwa haka?
Haba kin biya. Haba Fulani, ba mutuncin ku ba ne. Me ya kamata ku yi jimamin mutuwan sarki, amma ba wai ku zo kuna tada mana hankali a fada ba.
Ina.
Me yasa haka ranke ya daɗe? Ku yi haƙuri.
Wayyo Allah baba. Na yi matuƙar rashin.
Fulani, haƙuri zaki marka inda zaki. Yi haƙuri.
Jummai! Jummai! Na'am.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni, sarkin ƙauye.
A ba mu guri.
Sarkin kurmi, sarki Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi.
Wai ke me ya kai ki hayaniya da Fulani har ta kai ku ga yin fada? Bayan na gaya miki ki bari, na san yadda zan yi maganinta.
Ya kake tunanin zan iya zama da maƙiyata a inuwa ɗaya? Ko ita fa ta samu dama yi min zafi.
Sanin kanki ne cewa Fulani ba za ta yi haka ba. Domin ita ma ta kanta take yi tun mutuwar sarki. Na gaya miki, za mu iya yaudarar ta tun lokacin da muka ga dama.
Shikenan. Na yadda na yi kuskure. Raina ne ya ɓaci. Amma ka sani jiya na yi mafarki da sarki. Wanda sai da ta kai, na ji kamar tunanina ya gushe. Kamar ma na zauce, na samu taɓin hankali.
Ban taɓa tunanin cewa mutuwar sarki za ta girgiza ki haka ba. Wannan mafarke-mafarken da kike, ya kamata ki koma gidan gona ki huta. Inda babu kowa wanda zai kanki, balantana ma ku karo da ita. To za a yi bincike domin a gano musabbabin abin da yake faruwa. Kuma mu za mu zama abin zargi na farko akan mutuwar sarki.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni, sarkin ƙauye. Taka lafiya sarkin kurmi, sarki Abdullahi. Waye za ya ja da iko na maƙagi? Sarkin da yayi kifi yayi birni, sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai sifarsa ce ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu. Kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini, Allahu Rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki shi ne Abdullahi. Sarkin birni, sarkin ƙauye. Taka sannu jikan sarkin gado, sarki Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki Abdullahi. Sarauta ikon Allah ce, shi kuma mulki siffar Allah ce. In ya ara ma to kai da ce, imani wannan ai sutura ce. Mutuwa rigar insani ce, in ta zo to ba wani mai kauce. Kwaɗayi mabuɗin wahala ce, ba wani mai shi da zai ce yayi dace. Kyautar Allah ba wani mai ƙwace, ko ka so ko ka ƙi ka amince. Mummuna shi ne mai mugun hali, ko da ya shina ko ba ya sani ba. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki Abdullahi.
Idan shashashen nan ta yarda da yarjejeniyar da muka yi, ta buga mana hatiminta a kai, to shikenan, kin ga komai zai dawo mallakinmu. Na gaji da jiran lokacin da zaki kasance matata.
Kada ka damu. Hakan za ta kasance.
Na gaji da jira ne.
Sanin kanka ne ka san cewa gaggawa tana tattare da nadama. Amma kai sanin kanka ne ka san cewa ina ƙaunar.
Na san wannan. To mu za mu koma.
Na gode.
Shi ne Abdullahi, sarkin birni, sarkin ƙauye. Taka lafiya sarkin kurmi, sarki Abdullahi. Shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi.
A wata shawara nake so zan baki idan har Allah ya sa za ki ɗauka.
Sarkin birni, sarkin ƙauye.
Akwai wata takarda da za a kawo maki a umarce ki da ki saka hannu. Ina mai shawartan ki kafin ki saka hannu, to ki tabbata kin nemi wasu amintattu da kika amince da su, ki nemi shawararsu kafin ki saka hannu. Idan ma baki samu waɗanda kika yarda da su kika amince da su ba, to ki nemi malam liman, saboda aminin mahaifinki ne kafin ya rasu.
Mabuɗin wahala ce, ba wani mai shi da zai ce yayi dace. Kyautar Allah ba wani mai ƙwace, ko ka so ko ka ƙi ka amince. Mummuna shi ne mai mugun hali, ko da ya shina ko ba ya sani ba. Sarki shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi.
Daman na zo neman shawara ce a wajenka. Akwai wata takarda da aka ban akan in sa hannu. Shi ne na zo ka bani shawara.
Fulani, wai wane ne ne yake yawan baki shawara akan ki zo wajena ki riƙa neman shawara a tare da ni?
Wani bawan Allah ne wanda ya ce akwai dangantaka mai ƙarfi tsakaninka da mahaifina. Akwai gaskiya da kuma riƙon amana.
Ƙwarai da gaske na san haka ne, saboda da ban sani ba babu yanda za a yi na faɗi haka.
Wannan maganar na rasa mai zance a cikinta. Na rasa ta yaya zan kama ta. Domin na san wannan rauni da na yi, ni da mai martaba muna ƙananan yara. Kuma babu wanda ya san wannan abin ya faru da kani sai shi. Fulani, hali ya yi yau, zan fasa sirrin da duk wani mahaluki bai san shi ba. Hali ya yi yau, ki san abin da baki taɓa sani ba. Ko wanda yake turo ki ki karɓi shawara a wajena shi kansa bai sani ba. Ni da mai martaba mun daɗe tare da shi. Amincinmu na tuntuni ne. Walau da shayi wannan tare aka yi mana. Abin da ya sa nake rurrufewa, nake hanawa a gane, ko ke ma in kin zo nake kin baki fuska akan abin da kika zo min da shi. Saboda gudun abin da ka je ka zo wanda zai cutar da ki. Shi yasa nake kau da kaina.
Ga takardar.
Fulani, ai gwanda da baki sa hannu a cikin wannan takardar ba. Su sun ce miki harkar kasuwanci. Sai kuma gashi wannan shafi na uku abin da ya rubuta. Ana magana ne akan kadarori, dukiyoyi, wanda duk mahaifinki ya mutu ya bari su ne nan a rubuce. Ake buƙatar ki sa hannu a ciki. Na gode Allah da ki sa hannu ba. Yanzu abin da za a yi, wannan takarda za ta zauna a wurina. Sannan kuma nazarin da na ƙara yi a kanta zan turo gobe ko jibi ki zo.
Ba sai ka turo ba, zan dawo da kaina in karɓa.
In na fahimce ki, kamar ba kya san gimbiya da.
Ciroma su san kina zuwa wajena.
Haka ne, ba na so su sani.
Ba kasafai nake so a rinka jin mummunan magana daga bakina ba. Amma Ciroma ba mutumin kirki ba ne.
Ya na ganka kai kaɗai a nan?
Fulani? Na'am. A kin fito? Ya na ganki haka?
Kaman yaya fa?
Ina kika je jiya?
Na je wajen malam ne.
Wani malam fa?
Zan gaya ma, amma ba yanzu ba. Ya na ji kaman sun iso.
Babu shakka yaudara suka shirya miki.
Kai ma ka tabbatar da hakan ne, malam?
Baki fahimce ni ba. Duk lokacin da aka ce Gimbiya, Ciroma sun kawo miki takarda sun ce ki saka hannu, babu shakka wani cutar suka shiryo a cikinta.
Ni dai ban gamsu da hujjan da suka bani ba. Kuma ma ba ainihin takardar da suka bani ba ita suka ban ba.
Dama takarda ai guda biyu ce. Da kin sake kin sa hannu a cikin wannan takardar, ba za ki taɓa samun abin da kika gada daga hannun mahaifinki ba. Cutar ki za su yi.
To yanzu me abun yi, malam?
Abin da nake ganin za a yi, abin da nake ganin za a yi, ki saka ni in zama wakili. Ya zama duk abin da aka raba na rabon gado, komai za a yi, kar ki aiwatar da komai sai kin zo kin karɓi shawara a gare ni.
Shi kenan, malam. Na gode.
Kar ki mun godiya. Ni ba zan iya mantawa da irin ɗawainiyar da mai martaba ya yi da ni ba. Don haka har yanzu bayan babu ransa, babu yadda za a yi in bari haularsa ta tozarta. Burina a yanzu shine gana yi sanadiyar kautar da wa'annan azzaluman don kar su cutar da ki.
Na gode sosai, malam.
Ranki daɗe, lafiya?
Ina wannan yaron Munir?
Ayya, Munir, ɗazu fa na gan shi a cikin lambu.
A ce ina son ganin shi.
Ranki shi daɗe.
Ba komai ne yasa na sa a nemo maka shi. Saboda ba na ƙaunar mu'amalar ka da Fulani.
Ranki shi daɗe. Watan soyayya ta da Fulani, haka Allah ya ƙaddara. Don haka ina son Fulani kamar yadda nake son rayuwata. Ba abin da zai raba ni da Fulani sai Allah.
Ka faɗa min ko nawa kake so.
Ranki shi daɗe, zan iya tambayan kuɗaɗe masu yawa maƙude. Za ki iya haifar min da ita?
Kai dai ka yanka, ka faɗi ko nawa ne za a baka, tunda akwai kuɗin, kai dai arzikinka ne izo, ka faɗi kawai, za ta baka.
Ranki shi daɗe. Kuɗi ba zai maye gurbin soyayyar Fulani a zuciyata ba.
Tir da kai, tashi ka bani waje.
Ranki shi daɗe. Soyayya ta ba ta sayarwa ba ce, kuma ba ta da farashi. Ni a matsayina mai son Fulani, Ba wanda zai raba ni da Fulani sai Allah. Matsala a rayuwata.
Ban waje.
Ranki shi daɗe. Ai taimaki gimbiya. Kin yi taki, kin yi tarago, kin yi ta mai ƙaramin ƙarfi. San da zuwa.
Na san za ki ce me gamin taska da kishi, to amma ba haka ba ne. Ina ƙaunar ɗanki.
Sai ban san me tsakanin ku ba. Amma in har kina ƙaunar wannan yaron mannan, to ki fita daga hanyar shi ko ya samu zaman lafiya.
Ina zaton soyayya na da shi kuskure ne?
Babba ku. Ba yar karamar kuskure ba. Saboda ai in har ƙaunarsa kike, da ki samu zaman lafiya, ki kare mana mutuncinmu, ki kare naki, to ki fita shi kwata-kwata daga zuciyarki. Shi ne zaman mu lafiya.
Dan Allah kar ku tafi.
To, ranki shi daɗe, wannan gida dai kuna ƙaunar mu sosai, mu ma muna ƙaunar ku. Domin kuwa nan mun zama ɗaya, ba mu da wasu ‘yan uwa da suka fi ku a wannan masarauta. Allah ya taimake ki. Amma dalilin hakan ne ma yasa dole za mu bar ku. In ba haka ba, da hannunmu za mu ɗebo ruwan dafa kanmu. Kuma kin san cewa duk wanda ya zari maliya da yasa ya san ƙarya yake, ruwanta ba sa ƙarewa. Wa alaikum assalam. Yaro bai san wuta ba, sai ya taka. To bari in gaya maka, kowa ya ci zomo, wallahi ya ci gudu. Kowa kaga ya ci zomo to ya ci gudu, kuma ba a sha dare bayan sha rana. Allah ya taimake ki, Allah ya kuci zuciyarki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kar ki ce me miki kuskure ranki shi. A'a ranki da ranki fa mun asiri. Yaushe zan barki ki ɗauki kaya? Shigar da su. In dai tafiya ce, in Allah da ranki shi daɗe an fasa. Allah ya taimake ki, mun gode. Sannu ne, yawa, sannu, mun gode. Allah ƙara arziki.
Tun bayan rasuwar mahaifinki mai martaba sarki. Ranke dai. Na ga kina cikin damuwa matuƙa. Tun bayan mutuwar mahaifinki, sarki mai martaba. Na ga baki da walwala ko kaɗan. Ya kamata ki san cewa ki dangana ga Allah, kuma ki san cewa duk mai rai mamaci ne. Duniya ba matabbata ba ce. Wata rana za mu bi shi duk inda yake.
Dole in shiga cikin damuwa. Tun bayan rasuwar mahaifina, ba ni da kowa. Tun bayan rasuwar mahaifiyata.
Kar ki sake cewa ba ki da kowa. Kina da Allah. Dan maraya fa ba shi da wani gata sai Allah. Ki dogara da Allah shine gatan ki. Ina son ki cire duk wani tunani a ranki. Dan zai iya zama illa gare ki. Kuma ina tare da ke. A duk hali ina tare da ke. Kuma ga matan mahaifinki ita ma tana tare da ke. Kar ki dogara ga wasu bare.
Su waye kuma bare?
Kamar saman nan, ba wai fa bana son su ba ne. Kawai na gani ba su dace da ke ba. Kina ƴar sarki, me zaki da bawa?
Tun kafin mahaifina ya rasu, yake ƙaunar Manir. Kuma ya ɗauke sa a matsayin ɗa, ni ma kuma haka na ɗauke sa. Lafiya kuwa?
Allah ya ci zuciya.
Kai malam, kai waye a cikin gidan nan da har zan aiko a kirawo min kai kace ba za ka samu damar zuwa ba? So ɗaya nake magana, ba a mun musu kuma.
Yi Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na makagi? Sarkin da ya yi kifi ya yi birni, sarkin nan da ya yi birni ya yi kogi, mulki dai sufarsa ce ba ta mutum ba.
Kai kuma me ajiye ka? Bacin na kore, me kake yi a lambu?
Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan ya yi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu.
Tunda kin kore ni, to ba shi kenan ba, menene kuma na biyo ni nan, ranke daɗe?
A ƙauye ɗaya ko maraya, ikon Rabbana ashe ya zarce na ko. Yi Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Ikon Rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allah.
Sannan kuma ina so na baka haƙuri bisa marin da na yi maka jiya.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki.
Malima, ba na so ka zame min matsala fa.
Ai kai ma kuma bai kamata a ce kai wa Fulani irin abin da kai mata ba.
Malima, mu ba mu san abin da Gimbiya ta gaya ma ba.
Ka san ba za ka ce baka san irin abin da Gimbiya ta tsara ba. Kuma a bisa tsari dole ne Gimbiya ta aikata abin da ka ɗora ta akai. Sannan kuma kowa ya san cewar duk abin da kake so dole ne ba za ka taɓa rabuwa da shi ba.
Maliman naji. Ai ba mutum kare ka da wata magana ba ko? Kuma ba burinmu ba ne mu yi amfani da ƙarfin mulki domin mallaka wa matar da za mu aura dukiyar da ta kasance tata ba. Wannan sai alƙali.
Na yi alƙawarin zan bi diddigin wannan shari'ar har a ƙare ta. Kuma sannan na sha alwashin zan bi diddigin wannan shari'a har sai an ƙare ta. Allah ya taimake ka. Muna buƙatar abin da mai martaba ya mutu ya bari a hannunka, ko kuɗi ko kadara.
Maliman, ai babu abin da ya rage a ciki. Ita Gimbiya bata faɗa maka an bata komai ba? Sai dai bata sanar da kai ba.
Mun duba mun ga babu wasu abubuwa daga cikin
Komai da ya rage. Abin da ka gani ɗin nan su kenan.
Allah ya taimake ka, dakata. Kar ka manta mun daɗe da mai martaba. Kuma na riƙe duk wasu harkoki nasa na kasuwanci. Na san duk abin da ya mallaka, na gida ko kadara ko dukiya, dinari ko gold. Idan ka ƙi fito da su duka, to bincike zai gano su. Yanzu abin da muke buƙata, Allah shi taimake ka. Duk abin da ka sani na mai martaba da ke hannunka, ka fito mana da shi, mun san da shi.
Tashi lafiya.
Ina so ka ɗauki wannan kaya, ka ajiye a wajenka. Akwai lokacin da zan umarce ka da ka saka su. Za ka raka ni wani waje.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na magagi, sarkin da yayi kifi ya yi birni, sarkin nan da yayi birni ya yi kogi, mulki dai su farsace ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana a shi ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah yayi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na magagi, sarkin da yayi kifi ya yi birni, sarkin nan da yayi birni ya yi kogi, mulki dai su farsace ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan yayi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana.
Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullahi, Sarki, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullahi.
Allah ya baki mata.
Ina so na saka wasu ayyuka, amma fa sai ka dage. Karɓi wannan, suna da matuƙar muhimmanci. Ka kai ƙofar yamma. Sannan ina so idan ka dawo, ka tsaya gurin su jakadiya saboda akwai muhimmin taron da za a yi a cikin gidan nan.
Taro kuma?
Eh, taro akwai magana ne?
A'a.
Shikenan.
Ina baki lafiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Fulani.
Na'am. Barka da dare.
Lafiya kan Fulani. Ya karan hakurinmu na mai martaba.
Alhamdulillah.
Allah ka ji kansa. Na gafarta masa.
Malam, ina ganin ya kamata a yi bincike game da mutuwar sarki.
Fulani, ni kawo magana. Fulani shinan kanki ne cewa mai martaba Allah ya masa rasuwa ne saboda bugun da zuciyarsa ta yi. Kuma wannan ciwo Allah ya taimake ki ma kin san da shi.
Haka ne Lima. Amma ina ganin za a iya amfani da wannan dama a ƙarasa shi.
Na fuskaci har yanzu mutuwar mai martaba tana taɓa miki zuciya. Shi yasa wannan ta baki dama kike sake-saken abin da kika san baki da kwakwarar hujja a kansa.
Na san ba ni da wata kwakwarar hujja. To amma
Fulani dakata. Amma Fulani, na hore ki da ki sauri ki janye wannan magana.
Ina so ne in samu tabbas Lima, shi yasa na zo gurinka.
Allah boy, yanzu haka aljanu ne suka shafe shi. Mai martaba kafin ya rasu yana gaya min yana shiga cikin wani mawuyacin fushi. Sanda abin ya ta'azzara sai ke cewa to ba kuma insha Allah za mu yi yadda muka ga ka samu kai.
Ni ma zan so a yi haka malam.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni sarkin ƙauye. Kaka lafiya sarkin kurmi sarki Abdullahi. Shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi.
Salamu alaikum. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من
Sarki shine Abdullahi, Sarki shine Abdullahi, Sarki Abdullahi. Sarauta ikon Allah ce, shi kuma mulki siffar Allah ce. In ya ara ma to kai da ce, imani wannan ai sutura ce. Mutuwa rigar insani ce, in ta zo to ba wani mai kauce. Kwaɗayi mabuɗin wahala ce, ba wani mai shi da zai ce ya yi dace. Kyautar Allah ba wani mai ƙwace, ko ka so ko ka ƙi ka
Ana son ba ku umarni za ku ɗauka.
Shi ne mai mugun hali, ko da ya
Me zai hana ranka ya daɗe? Sarki ya aminta da kai gare ni?
Gaskiya ne. To a je a sami wannan gaggaya musu gobe su zo fada su hallara da yamma.
Karmakallau. Sarki Allah ya masa rasuwa. Kuma ba a naɗa sabon sarki ba.
A'a, me naka a ciki ba faɗi?
To, ranke ya daɗe.
Mu ma muka bi umarni ballantana kai da kake ƙarƙashin mu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya taimaki malima. Mu mun san tun da kake baka taɓa yanke hukunci ba dalili. Domin tun mai martaba yana da rai mun ga yadda kuke tare da shi.
Wannan gaskiya ne.
In Allah yadda za a bi umarninka.
Ku tashi duk wani mai ruwa da tsaki na fada, a sanan mai ya zo fada gobe da yamma.
Sarauta ikon Allah ce, shi kuma mulki siffar Allah ce. In ya ara ma to kai da ce, imani wannan ai sutura ce. Mutuwa rigar insani ce, in ta zo to ba wani mai kauce. Kwaɗayi mabuɗin wahala ce, ba wani mai shi da zai ce ya yi dace. Kyautar Allah ba wani mai ƙwace, ko ka so ko ka ƙi ka amince.
Malima, waziri, yanzu har akwai mutumin da zai je ya shirya zaman majalisa ba tare da zaman ba. Dan sarki ya mutu shikenan sai wani ya dinga yin gaban kansa. Ba ni ya kamata in kira zaman majalisa ba.
Maliman, ni na rasa wannan al'amari, na rasa gane wannan al'amari. Allah taimake ka, za ku fahimci komai yanzu. Yanzu za ku gane duk abin da ke faruwa.
To, me aka gano?
Mun gano cikin al'amuran akwai rashin daidai. Domin haka muka zauna don mu warware abin.
Shi ne tuntuni maliman ba a gaya mun ba ko waye da sa hannu a ciki in sa a tsire mun shi a kasuwa. Waziri kana nan ake wannan. Me yasa tuntuni ba a gaya mun an gano wani abu daga ciki ko wanda ya aikata wannan abu sa a tsire mun su a kasuwa ba?
Rana wasan Hajjara ɗan baiwar Allah. Sun fiye takawa sannu.
Kai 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 kai! Maliman akan garaga zai zauna? Wannan waye?
Masarauta waziri, kun gane wannan?
Gane shi mai malima.
Mun san shi mana, ba shi ne yaron da yake aikace-aikace ba a gidan sarki bayan rasuwarsa? Wannan shi ne yake da labarin duk abin da ya faru dangane da wannan masarauta. Amma ku tsaya ku ji daga bakinsa.
Kai kai, ka kiyaye ni.
Kai ci gaba dama akwai ranar da za ta zo za ka ɗaura hannunka a kan kafa. Ashe akwai ranar da za ta zo ɗan uwa zai ci amanar ɗan uwansa a kan abin.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni sarkin ƙauye. Sakala sarkin kurmi sarki Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi. Sarki shi ne Abdullahi.
Ranar da za ta zo ɗan uwa zai ci amanar ɗan uwansa saboda mace. Ka manta kyautata da na maka, ka manta duk abubuwan alheri da na maka saboda dangantaka ta tsakanin mu. Tuna na kar ka manta, ba su ba su biyu na sha kama ka a cikin ɗaki. Za ka saci kuɗi. Kuma ka maka asiri ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba. Ciro, ban taɓa zan haka daga gare ka ba. Ka manta wasiyar da mahaifiyarmu ta mana kafin ta bar duniya.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni sarkin ƙauye.
Mu zauna zaman amana tsakaninmu, kar in ci
Taka lafiya sarkin kurmi sarki Abdullahi.
Ashe za ka zaɓi mace ka fifita ta fiye da ni har ku ci amana ta fiye da ita.
Sarki shi ne Abdullahi, sarkin birni sarkin ƙauye. Taka sannu jikan sarkin gado sarki
Ka ina ki gida?
Allah ya taimake
Kama ciro mu tafi da shi.
An gama ƙarya kake, ƙarya ka ta ƙare.
Sarki shi ne Abdullahi, sarki Abdullahi. Sarauta ikon Allah ce, shi kuma mulki siffar Allah ce. In ya ara ma to kai da ce, imani wannan ai sutura ce. Mutuwa rigar insani ce, in ta zo to ba wani mai kauce. Kwaɗayi mabuɗin wahala ce, ba wani mai shi da zai ce yayi dace. Kyautar Allah ba wani mai ƙwace, ko ka so ko ka ƙi ka amince. Mummuna shi ne mai mugun hali, ko da ya shina ko ba ya sani ba. Sarki shi ne Abdullahi, sarki shi ne Abdullahi.
Wannan shi ne dalilin da ya sa na shiga cikin malami domin tsiratar daga Fulani daga sharrin Sinare da Ciro Madara, sharrin da suke ƙulla a cikin masarautar cikin.
Matsayin ki na aljanna. Kar ki yadda ki sake koma jikin wani. Domin ki koma jikinsa ki zauna a wajen mazaunin ki cutar da shi.
Ai mun yi alƙawarin haka da kai, na maka alƙawarin ba zan taɓa cutar da su.
Maliman, ni na rasa wannan al'amari, na rasa gane wannan al'amari. Allah ta riƙe ka ga kuma yanzu za ku gani duk abin da ke. Wani koyon sirri ne wannan matar da ku gani aljana ce.
Waye za ya ja da iko na magagi? Sarkin da yayi kifi yayi birni, sarkin nan da yayi birni yayi kogi, mulki dai su farsace.
Wai me kawo nan wajen ne? Ina Mero?
Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya, ɗaya ko yana a ƙauye ɗaya ko maraya.
Ina Mero? Ina Mero?
Ka kwantar da hankalinka, ka nutsu. Matar Mero tana tare da ni a yanzu. Nan ba da daɗewa ba zan kai ka gurinta, ku tattara ku koma garinku.
A'a. Wai me kawo nan wajen ne?
Allah Ubangiji shi hukuncinsa a tare da kai. Ya kawo ka don ka fidda mu daga cikin wani rintsi da muke ciki. Aljana ce ta shiga jikinka.
Aljana ni?
Ainihin aljanar ta sarkin wannan garin ce. Kuma ina tare da shi yana ta bani labari akan cewa yana mafarki. Duk lokacin da kake gona ko ka shiga rana ko kake wani aiki mai wahala, yana jin wannan aiki mai wahala a jikinsa. Yanzu a nan matsayinka kai kamar a matsayin sarki kake.
Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah.
Yana yin mafarki da wannan abin da kake, saboda aljanar da ta shiga jikinka ta sace. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya san mana akwai aljani a cikin suratul jinni.
Sai gidajen
Sarki.
Mijina ne fa, ya za ka ce tafiya banni?
Hi Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah.
Wallahi in ni ce ke, wata uku uku zan rinka yi ina haihuwa.
Sai da Allah can tafi can.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi.
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba don ga amananta ga dangin miji ba?
Wa ya tara bakin ki?
Life is full of hurdles, obstacles, and hitches.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana.
To, amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe.
A new bride has arrived at new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity.
Bai samu gani. Da abin ta zo, da abin da ta zo.
Charlie Enterprises backs with a brand new concept, Dangin Miji.
Ciki ne da ita.
Wallahi wallahi tallahi Anti Lami ƙarya kike mu.
A gaban ki kuma ka shigo da amaryar nan lafiyar ta kalau. Baki ga ƙwayan idan ta yanda ya burge ya koma sama ba?
Ke da eh, to idan ma ciki ne da ita kenan kin ga Kabiru ne. Ciki ko ya zo gidan ubansa dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami? Ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba. Domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru.
Ko da tsiya ko da arziki. Wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan ma ki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shi ne ummul aba'isin abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer, Charlie Enterprises. Story, Salisu Charlie. Screenplay, Fauziya D. Suleiman. Assistant Director, Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood Workaholic producer, Yunus Ma'azu. And directed by the Kannywood Eloquent Director, Malam Aminu Saira.
Ba ki gama annan ba za ki faɗa a lahira in ba a musu hana kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdallah, Sarki Abdallah ya yi sarki. Sarki Abdallah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdallah babban sarki. Waye za ya ja da iko na matsaki? Sarkin da ya yi kifi ya yi birni, sarkin nan da ya yi birni ya yi kogi, mulki dai su farsace ba ta mutum ba. Yayi rai guda ya bai wa mutum biyu, komai in ɗayan ya yi su ne su biyu. Hikimar Rabbana mutum ɗaya har sau biyu, kama daban-daban amma ruhi ɗaya. Ɗaya ko yana a ƙauye, ɗaya ko maraya. Ikon Rabbana ashe ya zarce na kowa, shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya san zahiri da baɗini Allahu Rabbi. Shi ya ƙagi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki, Abdullahi sarki. Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah, Sarki Abdullah ya yi sarki, Sarki Abdullah, Sarki Abdullahi, Sarki Abdullah babban.
Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na su ƙara yin wata magana, na kusa koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
Sashen wannan aya.
Akwai shirin aiki ne ya Abdullahi bawan Allah da gaske mai san waƙa.
Abdallah.
Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu kankani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah.
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwa.
Da gaske ne, akwai abin da nake nema a gurin ki.
Zan zauna tare da wahalarsu da baƙin cikin da ke biye da su.
Abdallah. Executive Producer Abubakar Halifa. Producer Nazir Dan Hajiya. Abdallah. Directed by Abubakar S. Shehu.
Abdallah, ka tuna, ni na ɗauki cikinka wata 9, na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka, saboda in ga ka zama mutum na gari, amma ni kai wa haka. Daga rana mai irin ta yau, kada ka kuskura ka ƙara cewa ni ɗin nan ni na haife ka, ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Abdallah. Abdallah. Get set for Abdallah.
Taka sannu jikan sarkin gado, Sarki Abdullahi. Sarki shine Abdullahi.